الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna tare ne da kissa na ɗaya daga cikin ko na wasu daga cikin manya-manyan malumanmu, wato ɗaya daga cikinsu As-Sayyid Bahrul Ulum, ɗayan kuma shine Mulla Al-Mahdi An-Naraqi. Wata rana Ayatollah An-Naraqi, wanda ma'abocin wallafe-wallafe ne, daga cikin littafin da ya wallafa akwai Jami'u Sa'adat. Lokacin da ya wallafa wannan littafin nasa, sai ya kasance sai ya aika shi zuwa ga malamai na hauzan Najaf a wancan lokaci. Daga ciki ya aika ma As-Sayyid Bahrul Ulum. Ku duba yadda malamai suke ma 'yan uwansu jarabawa. Da ya aika mai, Sayyid Bahrul Ulum ya raja a waɗannan littafin. To wata rana sai Ayatollah Naraqi ya kawo ziyara garin Najaf, wanda Bahrul Ulum yake cikinsa a wancan lokaci. Da ya kawo mai ziyara, da ya zo ya kawo ziyara, ya zo ziyarar makaranta ne da sauran malamai. Da aka ji labarin zuwansa, sai malamai da ɗalibai suka riƙa tuɗuɗuwa suna kai mai ziyara. Amma abin mamaki, ku duba, As-Sayyid Bahrul Ulum ya ƙi zuwa ya je ya kai mai ziyara, duk da kasancewar shi babban malami a wancan lokaci. A lokacin da Ayatollah Naraqi ya ga As-Sayyid Bahrul Ulum bai kai mai ziyara ba, shi sai ya tashi ya je kai mai ziyara har gida inda yake. Amma da ya kai mai ziyara, kusan abin ban mamaki, As-Sayyid Bahrul Ulum bai muhimmantar da al'amarin sha'anin Ayatollah Naraqi ba, kawai da ya mai mu'amala sathiya dai ga tana. Amma duk da haka ya daure shi kai mai ziyara, suka yi magana, ƙarshe suka rabu. Bayan kwana 2, shi ma still As-Sayyid Bahrul Ulum bai je ya kai ma Ayatollah Naraqi ziyara ba, duk da ziyarar da ya kawo mai. Hakan nan sai a lokaci ne, sai a ziyara ta uku, wato shi Ayatullahi Annaraqi idan Sayyid Bahrul Ulum bai kai mai ziyara ba, shi sai tashi ya ziyarce sa. Haka sai da ya mai so uku yana tashi yana ziyartarsa. Kuma a wannan ziyarorin nashi guda uku, guda biyu a cikinsu na farko, duk zuwansa As-Sayyid Bahrul Ulum bai mahimmantar da lamarin Ayatollah Naraqi ba, duk da kasancewar shi yadda ake ganin shi malami babba, subhanallah. Amma a zuwa na uku me ya faru? Yana isa Ayatollah Naraqi yana isa inda As-Sayyid Bahrul Ulum yake, Sayyid Bahrul Ulum ya tashi da rawar jiki ya rungume shi. Kuma a yayin a lokacin aka ce ya shirya mai tarba ta musamman, yana rungume shi yana kuka, yana rungume shi yana kuka, yana sumbatan shi. Sai Ayatollah Naraqi ya yi mamaki cewa ga shi mafita a farko farko ga abin da ya faru, amma yanzu ga abin da ya gani tattare da Ayatullahi As-Sayyid Bahrul Ulum. Sai As-Sayyid Bahrul Ulum yake ce mai, ku duba, yake cewa, algafarta malam, ai kun yi rubutu akan kaza akan kaza, kuma na duba littafin nan, musamman littafin Jami'u Sa'adat, littafi ne na akhlaq da abin da ya kama da haka. So na yi ƙoƙari ne in jaraba in gani shin abin da kuke rubutawa a cikin littafi yana nan a tattare da ayyukanku ko a'a mujarradin rubutu ne kawai kamar yadda wasu suke yi. Sai ce sai kuma na ga saɓanin haka, sai na ga ashe ku kanku ɗabi'unku littafi ne mai zaman kansa wanda ta sanadiyyarsa kuke shiryatar da ma'abuta shirya, kuma kuke shiryatar da wanda yake buƙatar shirya. Ya ce wannan lalle lamarin mai girma ne. To kun ga yadda malamai suke yi ma ɗan uwansu jarabawa. Shin mu ma ɗan uwa ayyukanmu da rubuce-rubucenmu suna saba ma juna ne ko kuma a'a suna kasancewa ne tare da juna? Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya mu daga cikin malamai waɗanda suke aiki da abin da suka karanta, alfarman manzo da iyalan gidansa.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.